Cewa jihadi kala irin karantarwa, idan ka haɗa kamar karantarwa da shi azumi, shi ma za ka iya samun irin wannan falalar, tun da yanzu kamar ba a cika samun irin yaƙi haka tsakanin wanda suke musulmai da ba musulmai ba, za a iya irin wannan jihadin.
Yes. Shi fi sabilillahi idan ka itlaƙinsa ana nufin jihadi ne. Fi sabilillahi aka yi itlaƙinsa ana nufin jihadi ne. Ko a cikin waɗanda ake ba zakka da Allah maɗaukakin sarki zai magana akan masu jihadi cayi menene? Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa bis sabil. Kaga fi sabilillahi sune mujahiduna. An gane ko? Sadaka ana nufin waɗanda suka fi yaƙi saboda Allah maɗaukakin sarki. Amma idan mutum kuma ya haɗa tare da wani aiki da yake na fa'idantar da mutane, sawa'un imantarwa ne, tsayawa ne kusa haƙƙinsu da nemo haƙƙinsu, gane ko, yi musu wasu abubuwa da yake kirsuna zai amfanar da al'umma gaba ɗaya, insha Allah subhanahu wata'ala zai samu ladan azumi, zai samu kuma ladan wancan aikin da yi. An gane ko? Amma dai a nan wajen shari'a tana magana ne akan jihadi. An gane ko? Sai dai idan kuma ya haɗa tare da waɗancan ɗin, zai na samu lada biyu, ladan wancan ɗin da yake ladan wannan ɗin. Domin dukkan wani abu da ɗan adam yake yi wanda yake amfaninsa baya tsayawa zuwa shi kaɗai, yana wato zuwa mutane da yawa, amfaninsa da yawa ne. Kaga jihadi amfaninsa ai ba zuwa ga ɗan adam bane kaɗai, amfaninsa zuwa ga mutane ne da yawa. An gane ko? Idan ka fita kai jihadi saboda ka ƙara ƙasarka, idan ka fita ka je kai jihadi saboda yake da suna ka yaƙi a da Allah subhanahu wataala, saboda mutane su zauna lafiya su yi addini saboda Allah, ka gane ko? Duk kaga irin waɗannan abubuwan idan ka yi shi, ba ka yi shi ne saboda karan kanka ba. An gane ko? Ka yi shi ne saboda mutane da yawa. Haka mutumin da ya fita yana ilmantarwa, idan yana ilmantarwa shi ma kaga ba wai saboda karan kansa ke ba, yana yi ne saboda al'umma da yawa. Ka gane ko? To dukkan wani abu wanda yake amfaninsa wato yakan tafi zuwa mutane da yawa, yana da lada da yawa a wajen Ubangiji Madaukakin Sarki. Shi ma muna fatan Allah da zai samu lada da yawa, ko da samu lada irin wannan ba. Amma dai wannan wanda shari'a take magana akan sa, tana magana ne akan wanda ya fita jihadi saboda Allah. Kuma jihadin ma ku gane, jihadi fa na ƙwarai, ba jabin jihadi ba. An gane ko? Ba jabin jihadi ba. Shi sa da mabiya muku, kada wanda ya zo ce da kake da suna je ka kashe wane, yake da suna kai jihadi, je ka sa wane abu kaza na kiyaye mutu, ya ce yake da suna kai jihadi. Wannan jihadi ba ne kada su. An gane ko? Saboda haka muna magana ne jihadi wanda yake fi sabilillah. Allahu a'lam. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد أبدا أبدا. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka mana sutura duniya da lahira, Allah ka raba mu da duniya.